Barkanmu da sake saduwa a cikin shirin A Rana Irin ta Yau daga Tarihi TV tare da Aminu Abdullahi Ibrahim. A ranar 20 ga Janairun 2012, maharan Boko Haram suka kai farmaki kan hukumomin tsaro a Kano, inda suka kashe fiye da mutane 185. Bayan sallar Juma'a ne maharan suka fara tayar da bama-bamai a babban ofishin 'yan sanda na shiya ta farko Zone 1 da ke titin BUK. Daga nan kuma sai ofishin hukumar shige da fice da ke Farm Center, a nan ma suka kashe wakilin gidan talabijin na Channels Enenche Akogu, sai kuma hedkwatar rundunar 'yan sanda ta jihar Kano da ke Bompai, inda suka yi musayar wuta. Sun kuma kai hari ofishin hukumar tsaro ta DSS, amma ba su yi nasarar shiga ba. Zuwa magariba kuma suka kai farmaki wasu caji ofis guda biyu da ke birnin Kano da kewaye. Waɗannan jerin hare-hare sun matuƙar gigita al'ummar Kano tare da tsayar da birnin cak. Kafin magariba, kafa ta ɗauke ba tare da gwamnati ta kafa dokar ta ɓaci ba. Hatta jami'an 'yan sanda sun shiga rudani sakamakon yadda Boko Haram suka yi nasarar gudanar da waɗannan hare-haren na bazata. Domin kuwa ranar Juma'a da daddare sun sanar da cewa an kashe mutane bakwai ne a hare-haren, sai washe gari da safe bayan da suka kwana suna aikin tattara gawa sannan suka tabbatar da cewa waɗanda suka rasu sun kai 178. A nata ɓangaren, ƙungiyar Boko Haram wacce ke kiran kanta da Jama'atu Ahlus Sunna Lidda'awatu wal Jihad ta tabbatar da cewa ita ce ta kitsa hare-haren. Kakakin ƙungiyar Abu Kaka ya sanar da 'yan jarida a Maiduguri, babban birnin jihar Borno, cewa ta kai farmakin ne saboda 'ya'yanta da aka kama a Kano. Sakamakon wannan harin ne mahukunta suka sa dokar hana fita da daddare, sannan aka kakkafa shingayen bincike. Su kuma waɗanda suka jikkata, gwamnatin jihar Kano ta umarci asibitocinta su kula da su a kyauta. Ranar 23 ga Janairu kuma gwamnati ta tabbatar da cewa mutane 185 suka rasu, 150 daga cikinsu farar hula ne, yayin da 35 jami'an tsaro ne. A ranar ne kuma Sarkin Kano Ado Bayero da gwamnan Kano Rabi'u Musa Kwankwaso suka jagoranci addu'o'i ga mamatan. Haka kuma 'yan sandan sun yi nasarar gano ƙarin bama-bamai 10 da ƙananan abubuwa masu fashewa fiye da 300 a sassa daban-daban na birnin Kano da kewaye. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya iso gare ku, Aminu Abdullahi Ibrahim ke cewa ku ci gaba da kasancewa da Tarihi TV a YouTube, Facebook da TikTok domin jin muhimman abubuwan da suka faru a tarihi a kowace rana.